Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Sakamako kashi na 58 wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dalilin namu na YouTube mai suna Real Abba Apex domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ranar Juma'a su Oga Maje da Baba Ibrahim suka kai su wani asibiti don su san abin da don sun samu abin da suka samu. Ba abin da ba a gwada a jikinta ba, amma babu ciwo, babu musabbabinsa. ‘Ya'yan cikinta kuma lau suke. Wannan karan dakta ya gansu tsaf, ‘yan biyu ne. Ba su yarda ba, shi dai ya san Swan ɗinsa ba haka take ba, tana da hankali kuma tana jin magana, tana kuma amsawa. To a hakan suka riƙa kashe ɗan kuɗin da aka akan asibitai, amma babu wanda ya ba su ƙwaƙwaran bayani, har suka koma suka haƙura. Bayan kwana 2 Oga Maje bai jin ƙarfin jikinsa sosai. Sosai Baba Ibrahim ya hutar da shi a gida akan yana lura da Swan kawai. Shi zai shiga gari ƙulle-ƙullen yadda zai je a gwada nemo wani kuɗin su san abin yi. Haka aka yi, sai dai kullum yana fita amma kamar bai da sa'a. Sosai yake shan wahala, ga wulaƙanci ga cin fuska, duk bai damu ba. Gaba ɗaya abinsa yana kan ‘yarsa, yana so ya saka mata da abin da ya musu na baya na mugunta. Ya san ko sadakinta da Majid ya biya mata gani ya biya mata bata gani ba, shi ya cinye, amma kuma bai taɓa zama zai zama mahaifinta daga yanzu. Sai kawai ya rusuna ya sa kansa wahala tuƙuru, ba dare ba rana yana neman kuɗi. Suwan ta ɗan samu nutsuwa da tsafta yanzu ba kamar da ba a gidan Kande. Tana ci, tana sha, tana bacci mai kyau. Sai dai ma naƙudan yake mata sauƙi in ya motsa at least yanzu. Ba su bari ta yi wahalan komai, har ta ruwan wanka kai mata suke. Da yamma ita da Baba Maje sun ɗan zaga suna yawo, da shike ma mutumin ta ne yana da fara'a. So duk masu kiwon shanu na yankin sai da suka gaisa da mutunci. Ya shiga jeji neman ganyen zoɓo masu. A wannan hayin wani bafulatani makiyayi ya yada jakarsa ta tsinta, kamar da wasa ta rataye jakar tana bin sa a baya. Ba murya bare ta yi kira, amma tana hango su sai haki take, har Allah ya sa wani ya ganta. Ba bafulatanin tsiriri ba ne, dogo ne da baƙin zane a idanunsa, irin barorin nan ne na asali 'yan gadon jeji. Sai murmushi take tana miƙa mai jakarsa, shi kuwa kallonta yake cikin wani irin yanayi mai tsoratarwa. Daga bisani ya karɓi jakar ta juya za ta koma wajen Baba Oga Maji. Har ya juya shi ma zai tafi kai fulanin nan ya ga Bafulatanin nan ya ga ba zai iya ba, abin da ya gani tattare da hannu ya girgiza shi. A sace komai yake bin ta suka kawo wajen Oga Rabi'u Maje tare. Swan tana isowa ta samu Oga Maje na kan dube-dube a hankali. Hankali tashe da shike bai san ya ma ta bar wajen ba. Kallon shi kawai take saboda ita kanta bata san a gangar jikinta ba ita kaɗai ce. Wani lokacin tana abubuwa masu ɗauke hankali wanda ba kowa zai sani ko ya lura ba. Shi kuwa wannan bafulatanin yana da tabbacin jakarsa aljanu ne suka ɗauke, amma ita kaɗai ta gani kuma ta ɗauko ta biyo sa da shi. ‘Yata, ina kika je? Kar ki sake barin nan, kin ji? Oga Rabi'u ya ɗan mata faɗa, ta yi murmushi tana gyaɗa kai. Bafulatani na shiru yana kan zuba mata ido. Daga bisani ya ce, "Wai shin kan wannan ‘yar kashe?" Oga ya dawo ya ce, "Eh, ‘yata ce, ta yi maka wani abu ne?" Ya ce, "A'a, wannan ba ‘yarka ba ce.
A lokacin Suhan sai ta ƙi ta juya ta sake kallon Bafulatanin. Oga Maje miƙe tsaye ya ce, "To in ban da kai Fulani, me ruwanka tun da ka ce ba wani abu taimaka ba?" Bai ce komai bai matso kusa da oga ya ce, "Wannan yarinyar tana cikin masifa, ya aka yi kuka yi saki haka?" Oga ya kalle shi sigar mamaki ya ce, "Kamar ya fa? Allah ya raba mu da masifa." Ya daɗa jawo sa suka koma gefe, a nan ya zauna ya zayyana masa cewa matsalar Suhan sihiri ne, kuma ko da za su kai nan da shekaru 10 in har ba a karya dokokin sihirin ba, ba za ta warke ba. Abin ya damu Oga Maje sosai, amma bai nuna kulawarsa ba, sai ya ce, "Ɗan Fulani, to ya masa kwatancen rigarsa, shi zai zo da mahaifinta a duba musu da kyau, sai a yi musu bayani ko za su rabu." Ya ɗauki Suhan suka koma gida su bayan sun rabu da ɗan Fulani. A nan gida shi da Baba Ibrahim sun ɗau kwana 2 suna yanke shawarar gwada sa'arsu ta wajen Bafulatanin. Ranar da yamma suka shirya su ukun su suka tafi rugan Fulani. Sai dai fa da ƙyar suka kai saboda Suhan na matuƙar tsorata. Haka kawai sai tana firgita, wani bin sai ta fara kamar za ta ɓalle da gudu su kamo ta. Abin har ya soma ba su mamaki. Lokacin da suka kai gidan Bafulatanin ma a hannu suka riƙo ta ta neman guduwa kamar wacce za a kai ta wuta. A hakan tana hawaye suka ajiye ta kan tabarma, shi kuwa Bafulatani tuni ya sa hayaƙi irin nasu na masana maganin jeji da aljanu. Ya ɗau lokaci yana bankawa a ko'ina na faɗin rigarsa kafin Suhan ta samu ta nutsu. Suka gaisa. Bafulatani ya sanar da su shi waye, sunansa Jabbo. A cewarsa ya daɗe yana ba da magani, shi kam yakan yi sihiri. Shi kansa yakan yi sihiri da bokanci, amma ya zo ya tuba ya koma ga Allah, ya daina yi da daɗewa. Amma sai ya ce zan taimake ta saboda ta sha wahala sosai, yana kallon shigarta. Yana kallon ta sigar tausayi da jimami. Baba Ibrahim ya ce, "Mun gode Jabo, ani ne asalin mahaifinta, to za ka sanar da ni me ke damunta, kuma shin waye ya mata wannan sihiri da kake faɗa?" Ya shiru na ɗan lokaci kafin ya ce, "In kun yarda yau zan san abin da ke jikin ‘yar zan sa abin da ke jikin ‘yarka su yi magana da kansu, kar ma ka ga kamar na yi masu ƙarya." Suka ce, "To bismillah." Matar Fulanin na Amina ita ta zo ta riƙe ta suka zaunar da ita da kyau. Ta shiga wanke mata jiki da wani ruwansu na haɗaɗɗen itatuwa da ɗanyen ganyen magarya da sauransu. Kuka kawai take tana zara ido waje kamar mai jin kashi. Sai can da abin ya ɗallafa, Bafulatanin ya ɗauko wani turare na kwalba ya sa kaɗan a hannunsa ya je saitin hancinta ya manna mata ta shaƙa. A take ta shiga hamma akai-akai tana rintsa idanu tana matsewa. Tana da ɗaga kai sama can sai ta sake hannuwa ta suka watsu suka kangare. Ba zata ta ɗago kai tana kallon su su duka. Sai dai halittar da ta sauya ne a yanzu ya so ya tsoratar da su Baba Ibrahim na kawo salati a ran shi. Jajayen idanu mai kama da na kyanwa, sannan sun yi layi babban bakin fenti, har wani gurnani take tana numfashi sosai kamar ba mace ba. Fulani ya kunna wani hayaƙi a nan ta soma tsananta gurnani irin na aljanu, ta shiga magana cikin tsawa da ɓacin rai mai tsanani ta ce, "Sai na hallaka ka Jabu, babu ruwanka akan wannan harka, ka fita daga idona." Ta zaro jan harshen ta waje abin tsoro tana zuba wasu irin nishi mai firgitarwa. Ɗan Fulani bai ji ya bari ba, ya ci gaba da sheƙa musu magani har sai da suka gaji suka soma magana. Jabe ya ce, "Ka yi gaskiya sheɗani, ba ni da hurumi a nan, amma yau ina buƙatar ka sanar da wannan bil'adamin me wannan yarinyar ta yi muku kuke yi mata a jiki, kuma su waye suka saka ku?" Wani murya mai tsoratarwa yake fita ya ce, "Aikinmu kawai muke yi, kishiyarta ta kawo mana dukiya mai yawa mu raba ta da mijinta. Babu ruwanka na ce Jabo.
Ka sake mu za mu koma. Jabo ya ce sam bai gamsu ba. Anan ya ci gaba da azabtar da su sai da ya sa su asalin shaiɗanun suka yi bayani dalla-dalla masu baban Suhan tun daga ranar da Zara ta je neman taimako har zuwa ta Nijar, wahalar da ta sha da duk abin da ya faru da ita. Ta sai da suka faɗa babu ragi kuma babu ƙari. Sannan suka jaddada ma Jabo cewa komai maganin da zai yi masu in har Majid bai kira ta ta amsa ba, ba za ta samu cikakkiyar waraka ba har ta mutu. Baba ya yi kuka sosai da irin labarin da ya gama ji yanzu na rayuwar da ‘yarsa take ciki. Abin ya yi mugun damunsa a cikin ransa, sai ya zargi kansa akan duk wani ɗigon wahalar da Swan ke sha. Ya san yau ba adadi ya zo ya same ta ba zai ji nadama ba da yake ji yanzu a ran shi. Da shaiɗanun suka sake ta ta ƙasa ta zube, ta shiga bacci kamar yadda ta saba kalar mahaukata. Fulani Jabo ya so ya yi mata maganin tsakani da Allah, amma san matarsa ta ƙi ta ce, sai dai a yi musu na kuɗi saboda mutanen duniya ba yarda. Wanda ka taimaka shi zai nemi ya tona maka asiri, ba don ya so bai gaya baban Suwan in dai maganin za a yi mata, a bar ta a nan tare da su, sannan za su kawo 30,000 kuɗin jinya da abinci da sutura. Hakan aka yi su Baba Ibrahim suka kai gida, ya ɗauko nan ya ɗauko can har suka haɗo kuɗin can suka kawo. A kullum sai ya yi hawaye musamman in ya ga Suwan na kukan za ta bi su gida. Yanzu ne yake jin asalin son ‘yarsa a zuciyarsa, sai ya gode ma Allah da ya ba shi daman shan wahalar da yake yi don ita da kuma nadamun zucin da ke damun shi akan watsar da haƙƙinta da ya yi tun da. Tsabar damuwa da rashin barci yake fama da zazzaɓi, amma kan yake fita ya nemo kuɗin jinya na abin da ba za a rasa ba. Sati guda Suwan ta yi ta soma warwarewa a hannun Fulani Jabo, ana tsinka sihirin kowane rana ana warware ƙulli a jikinta, wani lokacin har aman kwalabe take yi. Daga can Abuja aljanu sun sa Zara a gaba don ranar da aka soma cin nasara a kan shaiɗanun jikin Suhan. Wani irin gobara ya tashi a ƙatoton Stay Classy Boutique ɗinta, wanda ko tsinke ba a fitar ba asarar miliyoyin naira da aka yi. Ƙaramin hauka sai da ya kusa kama ta. Gashi yanzu aljani ya daina fitan mata a mafarki, tana zaune ma cikin mutane sai ya fara bayyana yana mata kukan zai sha jini. A cewar su wai ana ji musu ciwo suna neman jini. Ga kuɗi na neman ƙarewa gaba ɗaya. Gashi bata gane ma gaban Majid ba bare bayan shi. A nan ofis kuma sun sa mata ido sosai da sosai tun ba ta ganewa ta soma lura. Abin da ke ɓata mata rai wai da Ahmad ake bidirin yi mata bincike ana neman a san yadda take yi. Ƙarshe ma aljanu suka sanar da ita su fa idan ba za ta iya ba ta daina biyan su kuɗi. Ta daina biyan su kuɗi kawai ta dinga kawo musu jini kawai. Dan Suhan na samun kyakkyawar kulawa kuma asirin su ya kusa tonuwa. Wannan abin in ta tuna na ɗaga mata hankali, amma ba ta so ko kaɗan ta yi harkar kisan kai. Sai ta roƙi alfarma ta ci gaba kawai da ba su kuɗin kamfanin nata, wadda nata da wanda ba nata ba duk tana kwasa tana bayarwa. Ranar da za a yi wa Suhan wankan ƙarshe na magani duka suna nan gaba ɗaya, Baba da Oga Maji. Fulani Jabo ya ce insha Allah daga wannan ta samu waraka. Sai dai abu ɗaya da ya rage shine jin muryar mijinta daga nan in aka samu ta warke kenan har abada. Sannan yanzu a jikinta akwai ƙaiƙayi makan masheƙiya. Daga yanzu duk wanda ya jefe ta to zai koma kan shi. Sannan ta dage da addu'o'i da kuma karatun Alƙur'ani. Suka yi masa godiya. Baba ya ce amma yanzu za ta na amsa magana? Jabo ya ce eh, amma ba a cikin hankalinta sosai ba, amma tabbas yanzu babu wani shiɗani a jikinta.
Ku yi dai ƙoƙari ku kai ta inda za ta samu mijinta, sannan haihuwarta zai zo bayan hakan ya faru. Aka kammala Swan wanka na ƙarshe, amma sai da ta suma. Bata farka ba sai da su baba suka isa gida da kusan awa 2. Yana waje suna tattaunawa da Baba Maje, yanzu babu kuɗi babu abinci, su kansu yunwa suke ji, ga yamma ya yi sosai, ana neman ƙarfe 6:30. Daga kan gado ta soma motsa tana ɗan girgiza kai kamar wata mai shirin tashi daga mummunan mafarki. Da asalin muryarta ta soma kiran sunan a hankali tana cewa Maji, Majid, Majid, haka ta yi ta faɗa. Kamar an tsakure ta ta miƙe firgi tana haki, ta dubi kanta. Ta ga ko'ina wani iri, hannu ta sa ta toshe kunnenta cikin ruɗani. Ta fashe da kuka mai sauti wanda ya sa su baba shigowa a razane. Yana ganin ta hakan sai ya taho kan gadon cikin kula ya ce, ‘'Yata, kin tashi ne?" Oga Majama ya ce, "Yaya jikin naki yanzu?" Sai kuma ta yi shiru ta bi su da ido, hawaye na sauko mata. Tabbas akwai sauran waraka da bata yi ba, ido kawai take bin su da shi. Bakinta ya ƙi motsawa, Majid kawai kunnenta ke son ji. Zuciyarta shi kaɗai yake ambata, tana so ta tsala ihun sunansa amma ta kasa. Haka su baba suka shiga rarrashi da tarairaya. Daɗinsa guda da take yin magana yanzu, duk da dama ba akai-akai ba ne. Wani lokacin sai ta yi kamar ba ta san su ba. Wani lokacin kuma in suna magana kama hankali har rungumar baban take tana kuka tana kiran shi. Farin ciki da sabbin nadama ke ɗawainiya da shi a kodayaushe. Yanzu haka kuɗi suke nema wanda za su tafi Abuja, amma babu hanyar samun, komai ya tsananta wajensu. Komai an toshe musu, abinci ma da ƙyar suke kaiwa bakinsu. Ga shi a kulli yaumin idan abin ya ɗan taso mata sai tana musu kukan su kai ta wajen mijinta Majid. Ita Majid ba ta son jin komai sai shi. Abin har tausayi yake ba su. Daga nan kuma Abuja zazzaɓi ne mai zafi ya rufe Majid bayan mummunan mafarkin ganin Swan ɗinsa a kabari da ya yi. Tana bacci kuma babu cikin a jikinta. Ya razana sosai har baya iya controlling ɗin kanshi. A nan gida ba sai da aka haɗa da asibiti aka sa mai drip. Duk wannan Zara ba ta sani ba saboda yau aka kira kwamiti meeting. Aka yi mata warning akan kuɗin da take ɗiba. Faɗa ne mummuna ya tashi tsakaninta da su Ahmad da su Fa'iza. Kowa ma ya juya mata baya saboda akan kuɗi babu wani maganar alaƙa da ke tsakaninsu. Abin ya yi matuƙar yi mata zafi, yanzu take jin damuwa da irin abubuwan da ta yi ya cinkushe ta. Da ta boka da aljanu za ta ji ko da matsalar ofis, dan dole ta so ramewa, kullum karanta fuskarta ɗaure yake, kanta a zafafe yake, ta shiga nan ta fice can. Zama a inuwa ma sai ya gagare ta, bare kuma bacci. Sannan zargin da ta dinga kwararawa wasu board members tana kiransu munafukai matsiyata, tana tono asirinsu, ya sa su ma suka ɗau abin da zafi. Har aka kai media ana sa'insa ana caka magana ma juna, abin bakin gani kowa sai da ya san me ta yi, abin da ta yi mummuna ne saboda girman kanta hakan ta sake farfaɗowa, mutuncinta ya riga ya zube a idon wasu a duniya kenan har abada. Haukacewa ne kawai ba ta yi ba, gashi ta san ba ta da kuɗi kuma ta ci kuɗi sosai. A yanzu idan suka yi baran-baran da kowa ta san da ƙyar in wani abin ya zo masu su neme ta, sai ta koma wajen Momi da complain. Kafin nan Mom ke kan Maje da asibiti. Ya juya kansa gefe yana zubar hawaye a hankali yana bata labarin abubuwan da ke damunsa game da ɓacewar Swan. Tsoro ya dinga kama zuciyan shi sosai. Yanzu ita kam kuka take amma ya za ta yi? Sai ta ce, "Ka haukatar da ni kawai ka huta Majid. Ashe har yanzu ba za ka saduda ka cire maganar Swan a ranka ka yi tawakkali ba. Idan fa Allah ya yi al'amarinsa ba yadda muka iya.
Sai dai mu roƙe shi, kuma ya ce mu roƙe shi cikin haƙuri da juriya, zai mallaka mana kyakkyawan sakamako. Muryarsa har yana rawa ya ce, "Mom, ina ƙoƙari, amma kullum mafarkinta ne a wani irin mummunan hali, sai na ga kamar an kashe min ita ne. Mom. Ni me na yi ma duniya haka? Ni kenan ban da farin ciki, me yarinyar nan ta taɓa ma wani? Ko da yaushe fa tana tare da ni." Mom tana mugun tausaya mishi idan ita kam ta yi har ta gaji, yanzu ta zuba masarautar Allah ido. Akan maganar Suhan ba za ta sake yin wani magana ba kuma. Anti Jamila ma tana can ta shiga gari-gari tana raba hotuna da kanta tana neman Suhan lungu-lungu. Tunda Suhan ta ɓace ba ta sake zama ba har yanzu. In ta ci kukan takan ce gwara da kika mutu. Tun wuri ba ki ga wannan tashin hankalin ba, Anti Maryam. Amma ba zan zauna ba har sai na nemo mana ‘yarmu ko a raye ko a mace. Zara ta gaya Momi Rabi'atu halin da take ciki, sai suka shirya wani mafita, suna kan shirin za ta je wajen wani bokan ita ta nema musu masala. Kiran boka da guri ne ya shigo wayarta. Dama tana neman sa kwana 3 shiru ba ɗagawa. Ga aljanunsa sun ishe su da bani-bani, tana so su yi baran-baran kawai a nemo wani mafita. Ta ɗauka ba sauran jira ta ce, "Haba boka, kwana 3 kana gani ina kira ba ka ɗagawa. Wannan wani irin abu ne?" Ta ja tsaki ta ɗaura fuska. Wani murya daban ne ya amsa yana cewa, "Muna bugowa ne don mu sanar da kowa Boka Duguri ya ƙone ƙurmus a wata gagarumar wutar bazata da ta taso masa a tukunyar tsafinsa, ko ƙashinsa ma ba a samu ba. Wayar ma don an sa ta caji ne ta tsira." Momi ba ta tsaya jin ƙarshen labarin ba ta katse wayar, zufa ce ke keto mata. Zara ta ce, "Lafiya Momi, me kuma? Ke ma an gaya miki Suhan na samun sauƙi ko?" Ta ce, "Boka Duguri ne ya mutu a gobara, ko ƙashin bayansa ma ba a gani ba." Baki Zara ta riƙe cikin mamaki ta ce, "To ya kenan?" Momi ta ce, "Sai dai ki je ki yarda. Sai ki je dai ki yarda abun banza, ai tunda boka baya nan a duniya duk tsafinsa ya karye kenan ko? Sauƙi ma ta same mu yanzu, ba wani kashe kuɗi ko ma huta da mafarke-mafarke." Ajiyar zuciya ta yi ta nemi waje ta zauna. Zara ta ce, "Haka ne, amma ya za mu yi Momi? Yanzu ina muka tsaya da maganarmu na ɗazu? Aikin ji an ce tana samun sauƙi. Wani wajen ni ina tsore Momi. Gashi a nan ofis ina cikin matsalar kuɗi kin sani." Momi ta buga mata wasu zafafan harara ta ce, "Oho miki, ni fa kin ishe ni Zara. Duk ƙoƙarin da nake a kanki ba ki gani ba, daga yau ki ce wannan, gobe sai ki ce wannan." Ta marairaice ta ce, "Momi, ki yi haƙuri mana ki taimaka min. Wannan shine karo na ƙarshe, ni so ma nake na kashe ta kowa ya huta." Momi ta ce, "Na ki na taimaka miki ba, ido kika zuba wa Majid ba yana kwance kika yi watsi da harkan shi ba, ko ke ba ki da haƙƙi a kansa? Ki je ki sa shi ya dawo hankalinsa ya fara treating ɗinki kamar matar shi. Ai yana da dukiya, ya biya miki bashin da kika ci mana. Yanzu ke ɗin akwai wani ƙwararren kuɗi da zan je neman wani aiki ne?" Ta ce, "No, ki je kawai Mom, na san kina da shi, ai zan biya ki. In na karɓa wajen Majid yau zan biya ki." Momi ta taɓa baki ta ce, "Okay, amma Momi don Allah a nemo wani bokan mai zafi, ba na so ta warke ta dawo." Mom ta harare ta ta ce, "To ki je, ni gobe zan kira wata ƙawata. Za ta min kwatancen bokanta. Yarinya za ki ga aikin manya, don duk wani shege ma da ke takura miki a ofis zan sa a rufe bakin shi." Murmushin ba ta Zara ta yi ta ce, "Yes Mom, I love you so much Mommy." Nan suka kammala zancen su da Zara ta koma gida. Tana isowa ta same shi da Mom a falo, dawowarsu kenan daga asibiti. Tana kan lallaɓa shi tana gyara masa zamansa kamar wani ƙaramin yaro.
Ga abinci nan ta sa a gaban shi don dole tana so ya ɗan taɓa, amma ya ƙi ɗaga kai. Zara ta ƙaraso kansu, kallo ɗaya ta musu ta ja tsaki mai sauti za ta wuce. Ya daka mata tsawa ya ce, "Da nan." Ba tantama ta dawo cikin masifa ya ce, "Ba ki da hankali, za ki zo ba sallama, ba gaisuwa kina mana tsaki a kai." Dama abin da take nema kenan. Sai ta dawo gaban shi da kyau ta ce, "A kan me? Wa zan gaisar? Eh, mijin da yake azabtar da ni akan matarsa da ta ɓace har yanzu bai same ta ba, ko uwar da ba za ta iya nuna ma ɗanta ya yi kuskure ba." Mom ta ce, "A'a, ya kamata ki tsaya haka, Zara." Ta fashe da kuka mai zafi, dama ƙiris take jira, ta ce, "Ni ba zan yi ba, ai tun da matarka ta tafi ta barka, ka zama kai kaɗai, baka kula ni, baka san ma me nake ciki ba, baka da wani right a kaina. Swan ita kaɗai ce matarka ko?" Jikin Momi ya sanyi, ta san bai ma Zara adalci ba, kuma abubuwan da take yawan tsawatar masa yayi kenan, amma san Majid ya kasa samun nutsuwa har yanzu. A nan Zara ta taƙarƙare ta gaya masa magana iya son ranta, gaba ɗaya sun ji ba daɗi, musamman da ta ce ma Mom ai idan ita bata ɗauke ta ‘ya ba shi yasa aka ware ta, wanda ake so an damu da ita. Bayan haƙuri da abin da Mom ke bata, amma Majid ko sake kallon ta bai yi ba, ya ɗauke kansa yana latsa wayar shi. Cikin bori da zafin nama take cewa idan baya son ta ya sake ta, za ta koma gidan ubanta, sai ya ci gaba da neman matar shi. Bai kula ba, duk da dama abin ya dame shi, amma haka kawai yake jin ba zai iya ba, don haka ya kamata ba zai iya son wata ba muddin Swan ba ta tare da shi. Zara na haura sama Mom ta tashi masa da masifa har tana hawaye akan bai ma Zara adalci ba. Yana shiru har ta ƙare, Mom ta yi fushi sosai. Ba yadda ya iya haka ya tashi ya lallaɓa ta tare da mata alƙawarin zai gyara. A wannan daren sai ya yi ƙoƙarin zamowa namiji, ya kauda tunanin komai ya neme ta. Ya sha baƙaƙen maganganu amma daurewa yake. Dama ya san a yadda yake jin kansa in ya ce zai ɗauki wani mataki sai dai a zo a ɗau gawarta da safe, ya kashe ta ya kashe banza. Ita kam dama can ba don Allah take neman shi ba. Yayi yadda zai ba ta haƙuri ya tambaye ta wasu abubuwan da take ikirarin ya watsar da bai sani ba. Washe gari da safe ma haka mood ɗinsa ya sa ta koma baccin dole. Ta yi missing ɗin shi, tana buƙatar shi amma bai iya ba. Jinsa ma a jikinsa da ya yi. Tuno Swan sosai yake abubuwan ya shiga wani mummunan hali. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Sakamako, wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta. Wata baiwar Allah daga Ghana ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan kuna nishaɗantuwa da wannan labari wanda a yanzu haka ya kusa ya zo ƙarshe. Dama Hausawa suna cewa laifin daɗi ƙarewa. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku, nake muku kuma fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.